Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa shiri ne da ke kawo muku batutuwa da suka shafi siyasar ƙasar nan da ma jiha da ma kuma ƙaramar hukuma baki ɗaya, domin kawo muku wato wasu batutuwa da suka shafi al'umma ko kuma suke wato ƙoƙarin shafar al'umma. A yau muna tare da bakonmu Ambasada Hamza Abdullahi Kwantagora, matashin ɗan siyasa daga jihar Neja, domin tattauna batutuwan da suka shafi siyasar jihar ta Neja, sauya jam'iyya, abin da ya shafi siyasa, tsaro da kuma abubuwan da suka shafi gina rayuwar al'umma. Malam za a Dr. Ambasada Hamza Abdullahi, barkamu da wato saduwa da kai a cikin wannan shiri namu na Dandalin Siyasa.
Barka dai, da fatan mun same ku lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. To, ga ka a cikin shirin Dandalin Siyasa kai tsaye, kana tare da mu daga nan Tozali TV da ke birnin tarayya Abuja. Me za ka ce dangane da abin da ya shafi siyasar ta jihar Neja a wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Take da kirari ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda da sansa da yaddarsa muka haɗu a wannan wuri mai albarka. To Allah ya sa abin da za mu tattauna ya zama amfani ga al'umma baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Akwai batutuwa da kusan za mu iya cewa a jihar Neja ake jin suna faruwa, musamman dangane da abin da ya shafi sauya jam'iyyun siyasa, wadda muna gani a kwana-kwanan nan ko a kwanakin baya an ga yadda tarurruka suka gudana a misali karamar hukumar da ka fito ta Kwantagora, inda aka yi taron jam'iyyar ADC. Me za ka ce dangane da sauya sheka da al'umma suke yi a wannan wato lokaci?
To alhamdulillahi, Alhaji Isa, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi. To ni dai abin da nake fahimta da siyasa, siyasa ra'ayi ce. Kuma duk lokacin da ka ga mutane suna ta ƙoƙarin canza sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, to akwai rashin adalci a ciki. Saboda akwai mutanen da suna yin siyasa ne ba don abin da za su sa a ba.
Amma ka ce Rashin adalci, kamar wani irin rashin adalci misali kake nufi a wannan gaba?
To ai duk wanda ka ga ya tashi, kamar misali yanzu in ka ɗauki misali, zaka ga mutane suna yin siyasa ne yanzu ba wai don abin da za su sa a jihunsu ba, mafi yawancin wasu. Kuma abin da yake sa wasu kenan suna ra'ayi daga wannan sheƙa su wannan jam'iyya su koma wata jam'iyya. A duk lokacin da suka ga alkawurkan da aka yi ma al'umma ba a ƙoƙarin cikawa, to dole zaka ga irin waɗannan matsaloli suna faruwa.
Amma kake ga sauya jam'iyyar shine mafita, ba wai wani kira da za a yi inganta al'umma ba misali?
Eh to Ai shi shugaba in ya zama ba a ba shi shawara ya ɗauka, to me za ka zauna ka yi a wurin? Kaga ai in ka zauna zai kasance ka yi joining nasu kenan, mutane za su ga laifin ku duka tare. To kaga the best abin nan, ni ina ganin gara kawai mutum ya bar jam'iyya ya koma wani jam'iyya. So taron jam'iyya da aka yi, an yi shi ne a wannan wata da ta shigo, 4 ga wannan wata, a mahaifata ta Kwantagora. Aka yi wannan taro, kuma mun ga yadda mutane suka yi ta kururuwa suna barin waccan jam'iyya. Saboda ita adawa ita dama ba a yi ta ba ne don a ci zarafin wani ko a tozarta wani ba. Ita adawa an ƙirƙire ta ne saboda a samun mafita ga al'umma. Wala Allah kila haka zai iya sa shi shugaba da yake bisa kan mulki a abin da yake yi na kuskure ya riƙa gyarawa. So shi adawa mutane su daina kallon shi a matsayin cin mutunci ko cin zarafi. A'a, wani hanya ne da za a isan ma gwamnati da saƙo. Saboda shi ɗan adawa a kowane lokaci zai riƙa gane menene kuskuren gwamnati ya gaya mata ta gyara. Sai ka ga an samu gyara, kila maybe ta sanadiyar haka talaka ya samu sauƙi. Idan kuma bai iya samun sauƙi ba a kan maganan ya ga kuskure ya gyara ba, to sai a hakan ya kawo sanadiyan da za a kawo wata sabuwar gwamnati da za ta canza wannan. To kaga a yin hakan yana nuna alama cewa eh lallai al'umma yanzu sun san abin da suke yi, sun fara gane inda ke musu ƙaiƙayi. Saboda wannan taro da aka yi a garina, kusan mutum 2,000 da kusan 500, 2,000 da kusan 500, lallai shakka babu suka bar jam'iyyar APC da sauran jam'iyyoyi zuwa jam'iyyar ADC.
Ka yi magana akan abin da ya shafi wato kusan ko za a ce cewa gwamnatin ba su da masu ba su shawara. Kuma wannan kamar da muka ce za mu ga wannan gwamnati, musamman wannan gwamnati ta jam'iyyar APC, tana amfani da mashawarta ƙarƙashinta daga matakin jiha har matakin ƙaramar hukuma, kai har ma kusan za a iya cewa da kusan mazaɓu da sauransu. Akwai kowane wuri za ga ana ba da masu shawarwari da sauransu. Me kake ganin yana taka rawa wajen rashin shawara da kace gwamnati
Eh, wa'innan masu ba da shawarwari a zahiri ne suke masu ba da shawara, amma a baɗili ba masu ba da shawara ba ne. A wannan gwamnati gaskiya ta ɗauki wani tsari Na ɗaukan wasu tsirarun mutane, mutumin da yake wakilcin mutane sama da miliyoyin mutane a jihar Niger, bai kamata a ce mutum ɗaya za ka ɗauka a matsayin bai baka shawara ba. So shi ina ya je ma, ina aka san shi har da zai kasance ya zama shi kaɗai ne kawai zai iya baka shawara? So saboda haka ni abin da nake kallo shine gwamnan jihar Niger gaskiya ba da gaske yake yi ba. Saboda ba zai yiwu ya ɗauki 'yan tsirarun mutane ya ce shi da su ne kawai ya imani
Akwai wasu mutane da ka sani aka ɗauka tsirarun da kake magana?
Eh, akwai mutanen da shi gwamna ya ɗauka wanda in ba su suka gaya mashi magana ba, gaskiya maganan nan ba mai tasiri ba ne. Akwai wani matashi ma da hito daga wurinmu, ana kiran shi Kabiru Shehu. Shi wannan matashi ne wanda ya yi daɗe yana harkokin siyasa, wanda mu da gaskiya muna kallon shi a matsayin ɗan siyasa ne wanda ya goge sosai, kuma ya san damuwar al'umma, kuma yana da hanyoyi da muke ganin zai iya magance damuwar al'umma. To amma sai gashi abin mamaki ya zo ya samu dama wanda ya kamata a ce shi da muke kallon shi ne ya san damuwar al'umma, kuma shi ne ya san menene ke damun mu, kuma ya fito yanki, mun fito yanki ɗaya da shi, ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa mutane sun samu sauƙin rayuwa. To amma kuma sai muka ga kuma ya karkata kuma a wurin cin zarafin mutane da yawan ta'annati ga maganganu wanda ba su da daɗi, wanda gaskiya mu mun yi Allah wadai da wannan tsari na siyasa. Duba da shi yana kallon ai mutane suna cikin wahala, an riga an talauta mutane, so duk irin cin mutuncin da zai maka zaka ci gaba da bibiyan shi, kana zuwa kana maula a wurin shi. So saboda haka wannan tsari gaskiya mu bai muna ba, ba mu ma yarda da shi ba, kuma ba mu san a wani tsari ya yake tunkara ba gaskiya.
Wanne kusan hujja kake da shi ko dalili da zai tabbatar mana da wannan zargi da kake wa shi wannan bawan Allah misali?
To ai abin abu akalin a buɗe suke ai, saboda a wurin mu ne yake, kuma a wurin mu ake yin siyasan, kuma a wurin mu ake tafiyar da al'amura na yau da kullum. So saboda haka ni gaskiya na yi Allah wadai da wannan tsari nashi, kuma ba mu yi tunanin zai yi ba, kuma sai muka ga yayi.
Wace illa hakan kake ga zai kawo ɓangaren yankin ka misali?
Gaskiya illolin ma yana faruwa yanzu haka, tunda kaga yanzu wannan matsala da muke fama da shi na tsaro, gwamna ba shi da wani wanda zai iya ba shi shawara ko ya je tunkare shi ya gaya mashi menene matsalan tsaro da muke fama da shi. Kuma in ka tsaya ka lura da kyau, zaka ga a duk abin da nake faɗi haka ne, babu son zuciya a ciki. Tunda yanzu ko wannan kururuwa da mutane suke ta yi ma na barin jam'iyyar, inda a ce a manuhohi da tsare-tsare da ya kawo a wannan gwamnati yana tasiri, to ban yi tunanin cewa za a ci gaba da samun mutane suna ta sheƙa ba. Ai magana ne a buɗe, kuma duk abin da nake faɗi mutane su sun gani kuma suna gani da idanunsu.
Idan ka ce tururuwa, wato ana sauya sheƙa zuwa jam'iyyu musamman a jihar ta Neja, wani zai ɗauka kusan jihar Neja dai mun sani tana da ƙananan hukumomi da yawa da kuma wato manyan wurare da za a iya cewa ba wai iya Kontagora ne kaɗai ba. Wanda tabbaci za ka iya bayarwa cewar kururuwar da mutane suke yi, ko in ce tururuwar da mutane suke yi suke komawa jam'iyyar ta wato ADC ko in ce sauran jam'iyyu, ba iya Kontagora ne abin yake faruwa ba, har ma da wasu wurare a jihar ta Neja?
To kaga yanzu in ka ɗauki misali, zaka ga tsohin 'yan majalisu gashi nan suna ta barin jam'iyya. Akwai wani ɗan majalisa ya yi karo biyu tun a CPC mai alƙalami ya zo kuma ya sake komawa. Tun a ANPP dai ina ganin ya fara, kuma sai gashi Allah ya zo kashi a CPC mai alƙalami, duka ana ta bugawa tare da shi. Kuma a wannan karo a gaskiya sun auna sun ga cewa manufofin da shi shugaban wannan wa yake da suna shugaban ƙananan hukumomi yake ta tsarawa gaskiya bai yi daidai da tsarinsu ba, kuma da shi shawarwari da suke ta ƙoƙarin su ba shi gwamnan jihar Niger wanda baya ɗauka baya amfani da shi. To kuma mutane ne wayanda kowa ya sani a yankin, mutane ne mutanen kirki masu adalci wayanda suke son su ga jiha ta ci gaba. To amma kuma sai suka kasa samun nasara wurin iya ba shi gwamnan jihar shawara. To kaga wannan canza sheƙa da wa'innan jigajigan mutane suke ta yi na jam'iyyar APC, to kaga ai ba ƙaramin nakasu ba ne da kuma baya ga ita jam'iyyar.
Idan muka koma batun da ya shafi tsaro a jihar Niger, za mu ga cewar kusan ana yawan samun wato Yanayin kidnapping da ake yawan yi, 'yan bindiga da dai sauran abin da suka shafi matsalar tsaro a yankin na jihar Neja. Ko a kwanan nan, kamar yadda wato rahotanni suka bayyana, an ga yadda kusan aka sace wasu wato gangon mutane ko mu ce ɗalibai a jihar ta Neja. Me za ka ce dangane da abin da ya shafi tsaro a jihar Neja misali?
To ai sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abin da yake faruwa na maganan tsaro a jihar Neja, in ka kalle shi, Alhaji Isa, zaka ce wasan kwaikwayo ne kawai ake yi da mutane, saboda matsala ne wanda bai gagari a gwamnati ta magance shi ba. Saboda in ka ɗauki misali, most especially ma mu jihar Neja, ai mu mun hi kowa ma lalacewa, saboda kwanakin baya 'yan bindiga sun hito a wannan yanki namu ta wuraren wani gari da ake ce ma Ibeto, tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kontagora ne. So sun fito sun ci karensu ba babbaka, sun kashe na kashewa, sun ɗauki na ɗauka, suka shiga wani gari da ake ce ma Libale. Nan ma suka je suka yi wandaƙansu yadda suke so. Daga nan suka fice suka kama hanyar 'Yan Gaski. Nan take gwamnan jihar Kebbi ya samu signal cewa lallai ga ɓarayin nan sun taka. Tuni aka a ƙoƙarin tackling ɗin wannan matsalan, suka yi samu damar iya kashe 'yan bindiga da suka kai kusan mutum goma sha kusan bakwai da jikkata wasu da abin nan kuma.
Daga Kebbi ne wannan ko kuma misali?
Eh, daga nan jihar Kebbi. To kaga kenan mu jihar Neja mun yi kowa lalacewa, kuma muna da sararin wuri. Wannan abin kuma ya ƙara ba da goyon baya na su 'yan ta'addan, suka samu dama suka zo suka laɓe a wuraren. Saboda in ka ɗauka tun daga Yawuri, mararraba jihar Niger da Kebbi State, wallahi in ka je wurin na Alhaji Isa, za ka je ka cimma ba checking point har zuwa mahaifata Kontagora, har zuwa ta Gina, babu wasu jami'an tsaro da suka yi tsaye suke duba shige da fice na al'umma. To kaga wannan abin Allah wadai ne. Kuma a jihar Niger gaskiya mu mutanen Zone C mu ba mu ga kamun ludayin wannan gwamnati ba gaskiya.
Za a iya cewa idan kai wannan batu wasu za su yi mamaki ganin yadda wato a kusan gwamnatin ta shi wannan gwamna na yanzu Umar Bago, akwai ƙoƙari da muke gani ko a ce ake gani gwamnan yana yi, musamman wajen samar da wato kusan 'yan sanda na jihohi, ko mu iya cewa jami'an jihohi, musamman abin da ya shafi 'yan vigilante da sauransu. Kusan za a ga cewar an suna taka muhimmiyar rawa wajen magance wannan matsalar tsaro take fama a jihar ta Neja. Yaya kake da tabbacin cewar waɗannan mutane ba sa ƙoƙari misali?
To na me, Alhaji Isa, ai duk abin da muke faɗi ba wai muna faɗin shi ba ne don son zuciya ba. Kuma inda ana yin da mun gani a ƙasa. Me yasa matsalar tsaron yayi tsamari a wurin? Kuma wannan matsala da ake fama da shi na tsaro, hikima duk da ya kamata a yi amfani da shi wurin maganan magance matsalar tsaro, ba wanda gwamnati ta kama take yi. Kuma sai dai ta ɗiban kuɗi kawai tana wasu hidindimu wanda ba su ba ne. Ga matsalan da ya damu al'umma. Mu a bar talaka ma dai kawai ya iya yin noma. Kar a bashi komai, duk wani abu na kyautatawa na abin na jin daɗin rayuwa an yahe, su bar mu kawai mu noma. Yanzu ka duba ka gani fa, cikin gonakin mutane ake zuwa a kama mutum yana duƙe yana noma yana shan wahala, za a zo a ɗauke shi a kama shi a wuce da shi. Kuma haka mutane za su je su haɗa kuɗi, 'yan uwa, dangi, a haɗa kuɗi a je a karɓo shi ba tare da gwamnati ta sa hannu ba. Kaga yanzu in ka ɗauki misali, ya kamata a ce gwamnati ta yi deploying technologies na zamani wa'inda za ta riƙa amfani da su wurin tackling ɗin maganan tsaro. Kamar hiran da aka yi da ni a wani tasha da na je muka zauna muka ke tattauna akan abin da ya shafi tsaro. Akwai wani ɗan jarida da ake, sorry, akwai wani mai aiki a America, ɗan Najeriya ne, harkar leƙen asirin ƙasa, yake bayani cewa a Najeriya ba da gaske take yi ba, saboda ya kamata a ce ta yi deploying technologies na zamani. Sai ya ce yanzu bari in baku misali, ya ce da ana amfani da wayan radiyo wurin sauraron labarai. Ya ce duk lokacin da aka buga maka waya, kahin wayanka ta ƙara, rediyonka zai fara yin ƙara. To kaga tana yin numfashi kenan. Ya ce to a wannan salo ne da abin nan na sadarwa, network za su yi amfani da shi wurin su riƙa identifying duka wayoyin da kowane mutum yake amfani da shi wurin magance tsaro. To kaga yanzu an wuce maganan yaƙin ma sunkuru ma da za a ce wai dole sai an ɗauki bakin bindiga, an ɗauki yara sojoji, an riƙa ɗaura troops ana tura su zuwa dajujjuka don magance matsalar tsaro. So gwamnatin Najeriya gaskiya ba da gaske take ba, gwamnatin jihar Niger ba da gaske take yi ba, saboda inda da gaske take yi da mun gani a ƙasa gaskiya. Sannan kuma magana na biyu, gwamnonin Najeriya suna ɗaya daga cikin mutanen da suka Kawo muna wannan matsala na tsaro da ake fama da shi. Saboda yanzu in ka ɗauki misali, ya kamata a ce yanzu idan ɓarayi sun fito sun fara yin wani abu na rashin gaskiya, a ciyaman na ƙaramar hukuma zai iya yin wani abu kafin gwamna ma ya sani. To yanzu an ce komi gwamna shi kaɗai zai yi. Local government, muna da local government 25 a jihar Niger. Yana can, yana can, yana can. To ta ina zai fara? To kaga wannan ba hikima ba ne wurin riƙe ma ƙananan hukumomi kuɗi don magance
Amma za a iya cewa ko a kwanakin baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa kusan waɗannan su ƙananan hukumomi da kake magana wato ragamar wato gudanar da ayyuka na ƙashin kansu, wadda kusan mun gani cewar misali abin da ya shafi kuɗaɗensu ma kai tsaye ake turo musu. Yaya za ka tabbatar mana da wannan zargi da kake yi ba wato shaci faɗi kake yi misali?
To ai sun ƙi yadda, ai sun ƙi yadda abin ya yi tasiri, saboda yanzu a duk mutanen da suke kawowa a matsayin ciyamomi na ƙananan hukumomi, kantomomi ne suke kawowa. Ai ba zaɓe ake yi ba, ai kantoma suke kawowa. Kawai dai sukan ɗan yi shiri ne kawai a ce eh, gashi nan yau za a yi zaɓe, za a yi election. Ka dubi lalacewa irin gwamnatin jihar Niger, a ce wai gwamnati zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomi ta iya cin ciyamominta na ƙananan hukumomi duka gaba ɗaya 25. To ai kaga wannan abin abu ne da za ka zauna kai karan kanka kai ma ka yi mamaki, ka ce wannan gwamnati gaskiya ba abin da za a ce mata sai
Wasu za su iya cewa kusan ai daɗi ne ya sa mutane suka ji cewar mulkin ya musu, shi yasa suka zaɓi waɗannan gaba ɗaya shugabanni a matsayin wato daga jam'iyya ɗaya. Ba ka ganin hakan kusan kamar yadda na faɗa daidai ne na cewar mutane suna jin daɗi ne yasa kowa ya zama kamar shi?
To alhamdulillahi Alhaji Isa, in ma mutane na jin daɗi dai ai su sun sani, in ma ba sa jin daɗi ai su sun sani ai. Kuma duk abin da muke faɗi ba wai son zuciya ba ne. Ni ka gani nan APC nake, na yi APC, na yi APC kuma na zaɓi Bago, na zaɓi sauran abin nan, amma da na zo na ɗauri A to ni gaskiya yanzu ina daina, ina shawara tukunna, amma gaskiya ni ba zan yi APC ba, saboda mu siyasan mu siyasa muke yi a don al'umma, kuma mu ga al'umma na jin daɗi.
tafiya. Yanzu kuma ina kake misali?
Saboda haka kuma tunda muka auna muka gane cewa a wannan siyasa da ake yi ba don al'umma ake yin shi ba, gaskiya mu mun ja baya.
Haka. Misali mu koma abin da ya shafi a ɓangaren batun noma da kake yi, a kusan kace a bar mutane su yi noma a jihar ta Neja, wadda ka danganta al'amarin kamar da matsalar tsaro da sauransu. Yaya kake ganin misali yanayin noman mutane da suke yi a baya da kuma yanzu? Ƙaruwar yanayin adadin noman misali.
To alhamdulillahi, mutane dai gaskiya ko da za a ci gaba da kama mu ana abin nan namu, to ba za mu fasa zuwa gona ba. Ana nan ana yi, kuma muna yin iya bakin ƙoƙarinmu, muna rakawa da addu'a. To amma a matsalan tsaron nan da muke fama da shi, gaskiya cikin kashi 100 yanzu mutanen da suke iya yin noma ba su wuce kashi 20 ba. Jihar Niger Allah ya ba ta sararin a faɗin duk arewa, babu jihar da ta kai jihar Niger sararin wuri. A lungu ɗaya za a iya samun abincin da za a ciyar da Najeriya baki ɗaya. To kaga maganan tsaro da ke fama a jihar Niger ba jihar Niger ne kaɗai ba, ya shahi Najeriya baki ɗaya. Saboda wannan abin ya sa gaskiya yanzu noman da ake yi a jihar Niger cikin kashi 100, cikin kashi 100 yanzu ba a iya samun koda kashi 20. Kuma sannan ina mai tabbatar maka a yanzu ma mutanen da suka nema noma wannan shekaran su ma wannan kashi 20 ɗin, ina mai tabbatar maka yanzu da wahala a samu kashi 10 da za su iya noma, saboda ma ba ma wanda ma ya samu amfanin gona.
Hakan kuma yana da alaƙa da matsalar tsaron?
Duka yana da alaƙa da matsalar tsaro, saboda inda an bar mutane sun iya shiga daji sun yi noma, to kaga da an samu sauƙi. Sannan kuma bayan haka na yanzu mutane da ake ɗauka a kai su daji da sunan su je su yi aiki na noma, yanzu da in kana bashi naira 5,000 ne a wuni, yanzu dole ka bashi 10,000, saboda zai gaya maka sai na sai da rayuwa na zan iya maka aiki. To kaga wannan abin ya kawo koma baya sosai gaskiya ga al'umma.
Ya abin da ya shafi jihar Neja, za a iya cewa jiha ce take da abubuwan da suka shafi tattalin arziki, musamman abubuwan da suka shafi zinare da sauransu, wadda kusan ana iya gani jihar Neja tana ƙoƙari wajen samar da irin wannan wato kusan ma'adanai na albarkatun ƙasa. Yaya kake ganin yanzu yadda ake ke gudana a halin yanzu misali?
Alhamdulillah, gaskiya duk wani abin da ake buƙata dai wanda ya shafi kayan irin wa'innan abubuwa haka na ƙasa, sinadarai na cikin ƙasa, to gaskiya duk abin da muke buƙata ba wanda Allah bai ba mu ba.
Shi yasa za ka ga yanzu gashi nan fararen fata sun zo suna ta yarjejeniya da gwamnati ta ba su wuri da sunan wai sun zo su yi mana gyaran hanya, suna ta ɗiban ma albarkatun ƙasa. Yanzu in ka dubi gidaje da suke kamawa suna zama suna rayuwa, most especially a mahaifata da na fito na Kwantagora. So in ka je ka ga yadda suke ta cin karensu ba babbaka, kai karan kanka abin sai ka zubar da hawaye.
Suna da kamfani ne a wurin misali?
Suna da kamfanuka, sun yi gine-ginen su na zamani, kai ka ce sun zo ne su raya muna a yanki. To amma dai gaskiya babu wannan tsari a ciki gaskiya.
Ba wani kamfanuwa da gwamnatin ta samar saboda jin daɗin matasa ko kuma matasa su rinƙa aiki?
To ai inda ce ta samar duk matasa ne, da mun ga matasanmu suna ta dariya. So saboda haka ba su ma da tausayi, ba su kuma da tsari ma mai kyau na iya kawo muna a wannan tsari da talaka ko matashi zai iya amfana gaskiya. Saboda in ka ɗauki misali kamar maganan da na yi maka shine a matasanmu ɗaya daga cikin hikima da aka yi musu shine duk yaro in ya taso sai a ce mashi je karatu. Idan ka je kai karatu ka ƙare, sai ka zo ka zauna gida babu aikin yi. Ka zauna ka yi ta faɗa da gwamnati da al'ummanka. To kuma wannan hikima ne kawai da su suka samo saboda su yi amfani da shi wurin sarrafa matasanmu. Saboda yanzu abin da zai baka mamaki, Alhaji Isa, idan ka je yankin na namu za ka je ka cimma matasanmu ga sunan waɗanda suke da future a hannunsu sun kuma bangan siyasa. Duk abin da 'yan siyasa suka gama su shi za su yi amfani su ci mutuncin wannan su abin da kaga duka ire-ire waɗanda abubuwa mu ba ma goyon bayan shi. Mu muna ta ƙoƙari dai mu waye mu mutane da kai kuma su gane cewa a wannan tsari da shugabannin suke ta ƙoƙarin ɗora su ba tsari ba ne madaidaiciya ba. Idan suna son ku to su ba ku abin yi.
Sai batu da ya shafi kuma tururuwa da kasi misali ana yi wajen komawa jam'iyyar ADC. Wane tabbaci kake da shi ADC za ta iya kawo ko za ta iya magance matsalar da kusan za a iya cewa wasu suke zargi ko in ce kuke zargin cewa APC ta gaza kusan magancewa?
To ai alƙaluma sun nuna, saboda gashi nan mutane suna ta tururuwa. Dama shi siyasa ra'ayi ne. In ka ga nan bai yi maka ba sai ka canza wuri. Kuma sannan shi kamar gwamnan jiha, kamar da ne maka bayani cewa shi akwai wasu mutane ne kawai da ya yarda da su a yankin nan namu. To idan ba su ne suka zo mashi da magana ba, to gaskiya maganarsu ba ya wani tasiri ba. So shi kuma wanda ya ɗauka ya sa a gaba mutum ne wanda kamar da na gaya maka yana ganin abin nan nashi, in ba shi ya zo mashi da magana ba gaskiya baya tasiri. Kuma mu muna kallon shi a matsayin mutum ne wanda ya jajirce akan maganar harkar siyasa, yana da gogewa akan siyasa. To kuma sai gashi abin mamaki kuma sai ya koma yadda ka san kamar an mai asiri. Yes, kamar an yi mashi asiri saboda abubuwan da ya zo yana yi, to ko gwamnatin can da ta gabata na baya ma da muke kallon ta a matsayin azzaluma ba ta yin shi. Saboda duk abin da zai suka da cin mutunci da zagi da kyamata da rashin abin nan nuna ma mutum bai kai ba. To kaga wannan abin ai ba tsari ba ne na siyasa ba, wannan ma ba ma siyasa ba ne. Saboda ni abin da na sani a siyasance shi ne ɗan siyasa yana neman al'umma ne. A kowane lokaci jama'a yake nema, kuma in ma ya gane ba ka son shi, to duk yadda zai yi amfani da hikima da dabaru da siyasa zai yi ƙoƙari ya ga ya yi saboda ya ga cewa ya jawo ka a jiki ka zama nashi. Saboda kamar abubuwan da yake ta faruwa da wasu wanda an daɗe ana ta ba shi shawara shine a duk lokacin da mutum ya zo neman alfarma wurin gwamnati, idan aka ce maka an riga an gama gwamnati da APC da ADC da PDP da duk wata jam'iyya ta riga ta zama ƙarƙashin, ta kuma ƙarƙashin gwamnati. So kuma ba ka da wani hurumi da zaka ce wai wannan bai cancanci a mashi kaza ba, wannan ne ya cancanci a mashi kaza, ko kuwa wannan ya muna adawa wannan. To kaga wannan ba gogewa ba ne na siyasa ba. Ni a nawa mahanga wannan ba gogewa ba ne, saboda shi ɗan siyasa yana ƙoƙari ne ya ga wanda bai son shi ya dawo yana son shi. Shin menene matsala? Ok, matsala kaza ban gyara ba, to ai haƙuri, ai shi ɗan adam ajizi ne. To ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi mu samu gyara. To ni abin da na fahimta kenan a siyasa. To sai gashi kuma an samu akasin haka. Asali ma mutanen da suka rene shi, suka tarairaye shi har ya kai ga yadda yake da su, yana zuwa da fefan shi da biro yana zama suna gaya mai yana rubutawa, yanzu sai su ma buga mashi waya bai ɗauki wayansu ba. To kaga wannan bai taimaki gwamna ba kuma bai tausaya ma gwamnan ba, saboda yanzu manya-manyan jigajigai 'yan siyasa da ke a wannan yanki namu.
Kai batun kiran waya, za a ga gwamnati akwai ayyuka da kanta wadda yake Ba kowa ne yake da kusan za a iya cewa ko take da damar ɗauka waya ta guji ra'ayinsu ko matsalarsu ba, saboda gwamnati abu ne take yi don ta tattaro matsalolin al'umma ta magance su. Kaga za a iya cewa kiran waya bai zama wata hujja da za ku iya dogaro a kanta na cewar wannan bai kyauta.
To ni ko a nawa mahanga, Alhaji Isa, wannan kuma ba tsari ba ne na siyasa. Shi mulki idan za ka yi shi, ka yi shi cikin mutane, ba saman mutane ba. Duk mulki idan za ka yi shi saman mutane, to gaskiyar magana ba za ka taɓa kai ga yadda kake so ba. Saboda haka a buɗe ƙofa a duk wani mai buƙata, saboda dama ai al'umma kake mulki. To tunda kuwa al'umma kake mulki, to yana da kyau ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da cewa ka ji koke-koke al'umma, kuma ka san ɓullo da hanyoyi da za ka bi don ka magance matsalolin al'umma.
Idan muka koma abin da ya shafi wato a kusan haɗurruka da suke faruwa na mota da kuma matsalar fashewar tankar mai da a jihar Neja ake kusan ganin ƙalubalen ya ƙara ma ƙamari a fiye da kwanakin baya. Me kake ganin ya haifar da irin waɗannan matsaloli misali?
To alhamdulillahi, wannan dai matsala na rashin hanya ina ganin kusan shine matsala mafi girma da ya addabi jihar Niger. So mu nan da muke nan rayuwa irin Abuja wurin aiki, sai ka ga da an ɗauko maganar shugabanni, sai ka ji an ce kai daga jihar Niger ka hito ma kar ka sa baki. Saboda kwanaki na bi ta yankin garin ku za ni wani gari, ga abin da na gani, ga abin da na gani. So gaskiya dai duk ɗan jiha dai na gari kuma mai kishin jiha ya san cewa maganar matsalan hanya shine matsala da ya addabi mutanen jihar Niger. Shi ya sa jihar ta zama gata nan sai abin da hali ya yi. So wannan matsala da muke fama da shi na rashin hanya, gaskiya tun 1999 a dawowan dimokuraɗiyya muke ta sa rai shugabannin da muka zaɓa za su tausaya muna su gyara mana wayannan hanyoyi. So Allah bai ba su iko ba. A gashi shi yanzu wannan gwamna namu da ya zo, muna kallon shi matashi ne, muna ganin yana tare da mu, shi ya san damuwanmu kuma zai tsaya tsayin daka ya ga cewa an magance matsalar hanya. To gaskiya ba a samu wani cigaba ba. So in ka ɗauki misali yanzu ka taso daga Abuja ka ce kana neman Minna, hanya ne ga ta nan ta lalace, babu kyawun gani, gashi nan an faffasa ko ina. Muna tunanin zai ko da dai kashi 50 cikin 100 in Allah ya bashi damar ƙarƙare mulki zai ƙarƙare. To sai gashi ko kashi 10 ba a yi ba. In ka ɗauki kuma daga Minna zuwa Tegina, hanya ne ga ta nan ta lalace. In ka ɗauki daga Tegina zuwa Kontagora, hanya ce ga ta nan ta lalace. So saboda haka wasu ma cewa suke a canza shi mana. To muna nan dai muna ta taya shi da addu'a, Allah ya sa ya gane gaskiya ya kuma tausaya ma al'umma wayanda suka zaɓe shi yau suka kai ga wannan.
Wace shawara za ka iya bayarwa wajen magance wannan matsala hanya da kace tun kusan 1999 ake fuskantar ta a matsa wato yankin na Kontagora, wadda har yanzu an kasa magancewa? Ya kake ganin za a biyo domin magance wannan matsaloli?
Eh to, iya abin da zan ce shine ya ji tsoron Allah, ya yi ma mutanen jihar Niger abin da suke buƙata. Saboda mu wannan hanya da kake gani shine ƙashin bayan mu, ƙashin bayan al'umma na jihar Niger. So in zai gyara mana hanya, ba mu buƙatar komai ma, ya je ya kwanta ya huta. Wannan matsalan tsaro da muke fama da shi da matsalan hanya, su kaɗai in aka magance mana shi, talaka yana da yadda zai je neman mu kanshi abincin da zai ci. To saboda haka in zai tausaya mana ya mai da hankali akan maganan gyaran hanya, ya tausaya mana ya mai da hankali akan maganan gyaran hanya. Amma in bai yi ba fa, to gaskiyar magana muna za mu sa ƙahon wando guda da shi. Saboda tunda sojoji suka ce ba za su yi juyin mulki ba, to Allah ya yarda za a yi siyasan bana da yardar Allah.
Idan muka shafi abu muka taɓo abin da ya shafi kasuwanci a jihar Neja, za mu ga jihar Neja wuri ne da aka san wato hada-hadar kasuwanci na kasancewa, kusan mata da maza za a ga yadda suke tururuwa wajen koyon sana'o'in kasuwa. Yaya kake ganin ci gaban wannan wato al'amari da ya shafi kasuwanci a jihar Neja?
A'a, ba wani ci gaba, iyaka 'yan kuɗi ne kawai ake ɗauka ana raba wa mutane kawai su je su kashe. Ai har yanzu ba ta ma da wani tsari da ta ɗauko na tausaya ma mutane. Saboda ai ina ganin da a kama kifi a baka gara a koya maka da za ka kama kifi. Ba wani entrepreneurship da gwamnatin jiha take ta ƙoƙarin ta ga ta maka. Muna da matasa waɗanda zarata ne masu hikima na iya yin kasuwanci da ƙere-ƙere da abubuwa gaba ɗaya. Amma saboda rashin goyon bayan gwamnati da bata bayar ba, to gaskiya to yanzu ka ɗauki misali yanzu kamar abin da ya faru nan Madalla, a nan hanyar Abuja zuwa Minna. Akwai wata babban kasuwa a wurin wanda shi karan kanshi tun ana ɗauko shi a hannu, shi gwamnan da kanshi ya san da wannan kasuwan. To yanzu wurin yana nan an mai da shi kufai, ba wani abu da ake yi a wurin illa kawai Ana tsare da wurin, an hana mutane su je su ci gaba da neman kuɗinsu, kuma ba a tanadar masu wani wuri da aka ba su inda za su je su zauna su ci gaba da neman kuɗi ba. So saboda haka kaga gwamnatin jihar Neja gaskiya ba da gaske take yi ba.
Kana so ka ce ba wani wuri da aka ware ko muhalli domin?
Gaskiya ba wani wuri da aka ware ma mutanen nan.
Amma kuma hakan za a iya cewa gwamnatin, in ba dan rashin muhallin da kace ba ware ba, za a iya cewa ta yi abin da ya dace, duba da yadda a wannan hanya ake ganin yanayin haɗarurrukan da suke faruwa da kuma yanayin yadda mutane suke blocking hanya, cunkoso da sauransu. Kuma titi ne wanda yake babban titi da manyan mutane suke wucewa, musamman ma wato kusan shugabanni da suke wucewa ta wannan ɓangare.
To na ji daɗin wannan magana da kai, tun da ka ce shugabanni da suke wucewa. Amma shi talaka wallahi ba zai hana talaka ɗan uwanshi ya ci abinci ba. Saboda haka in dai don mu ne a ba su. Ni duk lokacin da na tashi za ni garina ina zuwa garina, kuma duk lokacin da na taso zan dawo Abuja ina dawowa. To saboda haka in za a bar al'umma su nemi abinci, kawai a bar al'umma su nemi abinci. Shi yasa kake ganin yanzu 'yan ta'addan ma ko an kama su ma ba a cika kashe su ba. Ƙyale su ake yi ko a je a tsare su, saboda su sun san su ne suka sa su dole suka shiga wannan harka ɗin na rashin zaman lafiya. Saboda ba zai yiwu a ce kana zaune baka da abin yi ba, kuma sannan a ce ga wani harka da zai iya kawo maka taro sisi ba za ka yi ba. So saboda haka a jihar Niger, ko in ce Najeriya baki ɗaya, ta yi ƙoƙari ta ji tsoron Allah kuma ta nemi hanyoyi da za ta sama ma mutanen ƙasarta abin yi. A wurin kyautata ma al'ummarmu shine bai wuce mu magance musu matsalar tsaro ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu da bakon namu, inda muka tattauna kan abin da ya shafi siyasar jihar Kontagora. Yayin da muka tattauna, wato muka tattauna abubuwa da dama kan siyasar ta Kontagora tare da bakon namu Comrade Hamza Abdullahi. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin namu, kamar yadda na faɗa muku a baya, za mu tattauna da bakonmu na musamman, inda za mu tattauna kan batun da ya shafi siyasar Najeriya, kama da abin da ya shafi ɓangaren shari'a da kuma batutuwan da suka shafi wato abin da ya shafi a hukumar EFCC, ta yadda ake ganin hukumar na ƙoƙari wajen kama wasu daga cikin jigajigan manyan arewa, inda ake tuhumar su da wato yi wa kuɗi danniya da sauran abubuwa da suka shafi haka, da kuma wasu abubuwa da za ku iya ji a cikin siyasar Najeriya.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, Teburin Uwar Gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idon ku a ko'ina.
A daidai wannan lokaci za mu ci gaba da tattaunawa batun namu, inda za mu tattauna da bakon namu na musamman, Kwamar Shamsu Sha'ibu, yayin da za mu tattauna kan abin da ya shafi siyasar Najeriya. Kwamar Shamsu Sha'ibu, barka dawa.
Barka dai, salamu alaikum.
To masu sauraro suna so su fara jin sunanka da kuma wato maudu'in da ka zo da shi cikin wannan dandali na siyasa.
Da fari dai, kamar yadda aka gabatarwa, sunana Shamsu Sha'ibu Utako a nan Abuja. Na'am.
To Malam Shamsu, Najeriya dai ƙasa ce da take da tarin al'umma da kuma faɗi, inda batutuwa da dama ke ɗaukar hankali, musamman abubuwan da suka shafi siyasa.
Na'am.
Wannan karan za mu duba abin da ya shafi ɓangaren wato hukumar EFCC, wadda muka ji irin yunƙuri da take yi musamman a kwana-kwanan na ganin ta kama wasu, ko in ce ta daƙile wasu wato ɓata gari da suke kusan aka kama su da almundahana ta kuɗaɗe. A kwanan nan mun je da hukumar ta kama wato tsohon minista ne ko za a ce Chris Ngige. Mun kuma yi ta tuhumi wato kusan tsohuwar minista ita ma Stella Oduah. Ya kake ganin wannan ƙoƙari da hukuma take yi misali?
Wato masu kallo da saurare, salamu alaikum. Kamar yadda ka ɗauko wannan maudu'in akan abin da ya shafi EFCC. Tun da aka kafa wannan hukuma a tsawon shekara kusan 15 zuwa 17 da kafa wannan hukuma ta EFCC a Najeriya, Tana aikinta kuma tana yin iya bakin ƙoƙari. Tun daga kan shugabanta na farko, wato yanzu shine advisor Nuhu Ribadu. Bayan ya gama, Farida Waziri ta karɓe shi. Bayan ya gama, Ibrahim Lamir da ya zo. Bayan ya tafi shi ma Ibrahim Magu ya zo. Bayan Magu ya tafi, Abdulrashid Bawa. Bayan Bawa ya tafi, sai yanzu wanda yake aiki a yanzu. Amma dukkanin waɗannan shugabanni da lissafa ma wajen guda shida sun yi aiki iya ƙoƙarinsu, kuma sun zazzargi mutane da dama a manya-manya a Najeriya waɗanda ake zargin su da almundahana akan abin da ya shafi amanar talakawan da aka ba su. A cikin irinsu ne yanzu ka ba da misali da irin su Stella Oduah da su wannan shi Chris Ngige a matsayinsa na tsohon ministan cinikayya, da wannan kuɗaɗe da ake tuhumarsa da su har naira biliyan 2 da wasu ɗoriya. Wannan ba abin mamaki ba ne a ƙasa Najeriya, irin waɗannan shari'o'i da suke ta faruwa da abubuwan da muke gani a yanzu, waɗanda a tsofaffin ministoci da tsofaffin gwamnoni da ma'aikatan gwamnati waɗanda ake tuhumar su da zarge-zarge na kuɗaɗe da dama a wannan ƙasa a ƙarƙashin waccan hukumar. Saboda haka zargin da ake wa Stella Oduah da shi Chris Ngige ba ma wani mamakinsa, saboda akwai waɗanda suka fi su a almundahana a ƙasar nan, kuma ba mu ga wani takamaiman abin da shari'a ta yi a kansu ba, duba da abin da ake kafa misali da shi yanzu akan shi Prince Ngige akan abin da. Amma duk da haka muna yaba wa EFCC abin da ta ƙara zage dantse wajen zaƙulo irin waɗannan mutanen domin magance matsalolin da ake faruwa a Najeriya wajen sace-sacen kuɗaɗen al'umma da lalata tattalin ta'annaki a Najeriya. Shi yasa ka ga abubuwa da yawa har yanzu a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, abubuwa da yawa an bar mu a baya, ba ma ci gaba.
Ya kake ganin zargin da wasu ke cewar ita hukumar EFCC ba ta hoɓɓasa wajen ganin kama duk wanda ya dace, sai ma ana ganin kamar idan mutum ne, za a iya cewa idan mutum ya bar jam'iyya ne take tuhumarsa da kuma kama shi? Me za ka ce kan wannan zargi da mutane suke yi?
Eh, wannan zargin ana yi wa EFCC tun lokacin Obasanjo. Ana ganin cewar idan baka cikin jam'iyyar da take mulki a ƙarƙashin wannan tsarin, za a iya maka bita da ƙullun siyasa, a kamo ka, a tuhumo ka, a ce ka riƙe kaza ko kuma ka ci kaza a lokaci kaza. Amma mu a kallon da muke wa ita hukumar EFCC tun a da, hukuma ce wacce take wa Najeriya aiki, ba wani ɓangare daban ba. Kuma a dukkaninsu idan ka kula, kafin yau wata jam'iyyar suke, kuma an tuhume su da zarge-zarge daban-daban. Kuma har yanzu akwai 'yan jam'iyyar APC waɗanda suna cikinta, wasu tun kafin su samu gwamnati aka tuhume su, wasu kuma a yanzu haka suna kan madafun iko ake tuhumar su da zarge-zarge daban-daban a ƙarƙashin waccan hukumar, kuma suna amsa tuhuma. Saboda haka hukumar EFCC ba wai lallai sai ɗan cikin jam'iyya ba, wanda yake ɗan wajen jam'iyyar ma tana tuhumarsa a bisa zargin da ake. Sai dai kawai abin da ɗan Najeriya ke kallo, tuhumar da ake wa ɗan wata jam'iyyar adawa ya fi zafi akan ɗan jam'iyyar da take mulki kuma shi ma yana jam'iyyar.
To me ke kawo haka?
An fi takura shi, ana ganin cewar akwai alfarma da take yawo a ita wannan ofishin EFCC ɗin na cewar wane ko da an kama shi da laifin zargi kaza, kai tsaye EFCC za ta tuhume shi da zarge-zarge, amma kuma daga bayan fage sai ga wata alfarma ta zo ƙarshe, ko an bar maganar, ko a kori shari'ar, ko kuma a zo a yi wani abu wanda ake cewa plea bargain a ƙarƙashin tsarin gwamnati. Duk irin waɗannan zarge-zargen shine suke biyowa baya a ƙarƙashin shugabancin EFCC ake ganin cewar ba ma ta hukunta duk mutumin da kowane irin kuɗaɗe ka rungumo ake zargin ka da su, in ka yo rugo da gudu ka tsindima jam'iyyar mulki, to fa kai ruwa ta sha. Wannan zargin tabbas jam'iyyar APC ba za ta kauce shi ba a bakuna da idanun 'yan Najeriya, sai an ga tana hukunta kowa da kowa ƙarara a bisa zargin da aka yi mutum kuma aka kama shi da tabbas ɗin abin da ake tuhumarsa da shi.
Na wasu ma na ganin cewar kamar misali abin da ya shafi su ƙananan shugabanni, misali kamar misali za a iya cewa ciyamomi da kwamishinoni da sauransu na jiha da sauransu, su ma akan iya kama su da irin wannan abubuwa, inda ake ganin ƙarara suna sayan gidaje da filaye da wasu abubuwa wanda akan iya jefa zargi cewar idan iya albashinsu ne ba zai saya musu wannan abun ba. Kuma ana ganin kamar EFCC ba ta mai da hankali wajen ganin ta ƙwamuso waɗannan mutane. Me za ka ce kan wannan batu misali?
Akwai ciyamomi ƙalilan da ake zargi. Kuma kowace jiha da kake gani a Najeriya, EFCC tana da reshen ta waɗanda take kula da kwamishinonin jiha da 'yan kwangiloli da waɗannan ciyamomin.
Amma abin da muke ta'allaka a kai shine ita headquarter da take wakiltar Najeriya gaba ɗaya take iya hango ministoci almundahana da suka yi da gwamnoni da wasu ambasada, kama daga shugaban ƙasar kansa. Idan ka duba ka gani, akwai mutane ɗaya, mutum biyu wanda ya yi minista ko ya yi gwamna, kuɗaɗen da ake zarginsa da shi ya fi ƙarfin kuɗaɗen ciyamomin arewacin Najeriya da ake zarginsa da su, iya mutum ɗaya. Kuma wasu suna cikin gwamnatin, wasu ba sa gwamnatin, wasu an ma juya takardar, an ma daina tuhume-tuhumen. So irin waɗannan dalilan a ƙarƙashin ƙoƙarin da jam'iyya ita hukumar EFCC take yi, muke so ta ruɓanya aikinta domin hukunta waɗancan mutanen, domin ɗan ƙasa ya gane cewar ga inda gizo yake saƙa, wahalhalun da ake sha ga ai yanzu misali, duk shekara idan ka kula, gwamnatin tarayya ba ta iya yin bajet ba tare da ta aro kuɗi ba domin ta cike a kasafi na kuɗaɗe. To ina kuɗin yake tafiya? Abu biyu suke gaya mana: za mu cika su ne domin a cike kasafin kuɗi, domin yi wa talakawa aiki, domin jin daɗin rayuwa. A wani ɓangare za a ce maka ilimi, ruwan sha, wutar lantarki, tituna, lafiya da harkar noma. Ka gaya min me Najeriya ta gama tun da muka kafa demokuraɗiyya zuwa yau shekara 26? Wani ɓangare Najeriya ta bashi baya ta ce bari mu tunkari wani abun mun gama da wannan gefen? Ba dai a Najeriya ba. Saboda haka waɗannan ministoci da gwamnoni da kake gani a arewacin Najeriya tun daga 1999 zuwa yau, wasu daga cikinsu su suka ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen durƙushewa Najeriya da karya tattalin arzikinta da rashin ci gaba da ake. Shi yasa kaga har yanzu matasanmu, musamman ma arewacin Najeriya, babu sana'a, babu kyakkyawan ilimi, babu wani ma da safe ya tashi ma inda zai je dosa ya samu abin bakin salati babu. Saboda haka ƙasar an biyo ta hanyoyi da ko ta wane gefe an gurgunta ta, talaka ba zai iya yin motsi ba domin ya ji daɗin rayuwarsa. Wannan shine matsalolin da wasu daga cikin ministoci da gwamnoni suka karya Najeriya da tattalin arzikinta, da duk shekara sai an aro kuɗi, da ko wannan shekarar an aro sama da naira tiriliyan 1 da ɗigo wajen 3, wai za a cike kasafin a giɓin kuɗi. Ina kasafin bara yake? Ina kasafin bara waccan? Bara waccan ma sai da aka aro kusan tiriliyan 2.5. Babu wani abun da talakan Najeriya ya gama a ɓangaren ilimi, mun gama ne?
Da kai bayanin wannan tiriliyan ɗin, sai ka tuno min batun da yanzu haka ana kusan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewar za a aro tiriliyan 18 domin wato cike giɓin kasafin kuɗin da za a yi na shekarar 2026 da za mu shiga. Me za ka ce kan wannan mutum?
To kaga wannan abun ruɗu ne. Kamata ya a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya gaya wa 'yan Najeriya ko wani ministan ayyukansa me aka yi da wancan kasafin kuɗin na baya. Ya kamata a ce mu dinga kallon irin waɗannan abubuwan. Kuma waɗannan bankunan da suke ba fa Najeriya aron kuɗi fa, ba fa sa bayarwa da Najeriya wai haka kawai. Suna ba da kuɗin ruwa ne, kuma suna gaya mana ta hanyoyin da kuɗaɗensu za su fito. Ko da mu ba mu san wannan hanyar ba, za su nuna mana, kuma ko da ba mu da niyyar yin wannan hanyar za su nuna mana. Bari mu baka misali guda ɗaya, mu ɗan waiwaya baya kaɗan kafin mu zo kan wannan. A kasafin bara da aka yi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aro kuɗaɗe a Bankin Duniya na cewar za a cike kasafin gurbin kuɗi domin yin bajet. Amma me bankin ya ce? Zai ba da kuɗi sai kun ƙara wa 'yan ƙasa haraje-haraje ta ɓangare kaza kaza, domin mu ma mu samu tagomashin da mun yarda za ku iya biyan mu kuɗin da za mu ba ku. Najeriya ta sa hannu akan ta ce za ta yarda. Aka zo aka yi wa ɗan ƙasa bayani, ba mu yadda, ba mu yadda da wannan ƙarin harajin ba, ba ma so, ba ma so. A gwamnati ta tursasa wa ɗan ƙasa, kuma aka ƙara wannan harajin, kuma aka ciyo bashin, kuma aka sa shi a kasafin kuɗi. Ka gaya mun a ɓangaren ilimi ya aiki? Ka gaya mun a ɓangaren tituna ya aiki, ko lafiya, ko ruwan sha, ko wutar lantarki, ko kuma nema wa matasa aikin yi? Saboda haka a gefe guda
gwamnatin ta bijiro da kusan za a iya cewa wasu ajandodi da ake ce musu Renewed Hope na inganta rayuwar wato talaka da sauran 'yan ƙasa baki ɗaya. Ba ka ganin wannan yunkuri ana ganin sa ƙarara misali a idon duniya, kowa yana ganin abin da
To ai duk abin da zaka ce zaka yi masa renew, ka gane ko, to abu ne wanda dama tuntuni ka ƙayatar da shi, ƙayatar ta zama tsufa, kana so ka mai da shi sabo ne. To ka gaya mun, ɗan Najeriya, a mu talakawan Najeriya, wa aka ƙayatar? Tattalin arzikin ko kuma rayuwar ɗan ƙasa? Babu wani abu, saboda maganar wani renew duk ruɗu ne. Babu wani renew da za a Najeriya.
Kawai sun yi wa turancin ne upside down, ruɗu ne, babu wani mai aka yi da za a ce za a yi renew a Najeriya. A ɓangaren wutar lantarki ne, a ɓangaren ruwan sha ne, ko a ɓangaren harkar noma ne, har da za a ce kwalliyar ta kai ga ta dishashe, bari a yi renew ɗinta a gida Najeriya? Babu. Sama da shekara 20 da ta wuce, kowa ya san arewacin Najeriya da Najeriya wahala ake sha akan abin da ya shafi harkar noma. Babu taki, babu iri, babu kayan zamani na sarrafa. Har gobe Najeriya ce da ƙarfi ake ana noma. Duk irin waɗannan kuɗaɗen da 'yan majalisu da sanatoci kowanne ake arowa bashi duk shekara ana sa su a bajet domin yi wa talakawa aiki. Me aka yi? Saboda haka hakkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya zo wa 'yan Najeriya bayani akan waɗannan bashe-bashen da ake, a kuma ina ake saka su, da ministan ayyuka da shi minista mai ba da minista mai yaɗa labarai na gwamnatin tarayya. Hakkinsu ne su gaya wa 'yan ƙasa a ina gizo yake saƙa. Saboda ina mai tabbatar maka, Malam Isa, al'amarin ya yawa. Kuma wallahi bashin nan da gwamnati take cewa za ta ciyo, duk zagayen da za a je a dawo, a aljihun talaka shine yake biyan wannan bashin, aljihun talaka bashin yake karkarewa. Domin duk bashin da ƙasa za ta ciyo, sai an bullo da wata hikimar da za a yi muku ƙari a kan wani masarufin da kai kake amfana da shi yau da kullum. Amfanin masarufin da kake amfani da shi, wa yake yawan siya? Talaka ne. Ko daga gidanka ko daga kasuwa za ka ɗauko shi ka kawo gida, daga gida ka kai shi shagonka, sai ka yi amfani da kuɗi. To kuma a wannan bashin da ake wa waɗannan ayyukan da kake, kuɗin ƙaruwa yake yi. Saboda haka idan ka kawo kaya shagonka, dole ka ƙara kuɗi, saboda a baya wasu kuɗaɗe sun ƙaru ɗaya biyu. Waye zai biya wa'ancan kuɗin tun daga kasuwa zuwa shago ka zuwa wahalar ka? Talaka mai zuwa siya ɗaiɗai. Saboda haka a kullum wahalar kan talakan Najeriya take karewa, kuma a kullum cewa ake ana yi mana ne domin harkar tsaro ya inganta, domin tattalin arziki, domin matasa su samu. Babu ɗaya ƙanwar biyu.
Amma da ka ce ɓangaren tsaron nan akwai, muna ganin kowa yana ganin kamar yunƙurin da gwamnati take yi wajen yadda za ta yi ta sabunta harkar tsaron, musamman yanayin yadda ake da naɗe na canja ministoci da sauransu, duk ƙoƙari ne na ya za a kawo matsalar tsaro a Najeriya. Kuma ka yi batun kamar cewar akwai rashin matsalar tsaro, ya za ka ce kan wannan mutum misali?
Canje-canjen mukamai da yawa-yawa ba a nan gizo yake sakar ba. Ai dama tun farko idan za ka yi aiki, ka ba mutum masanin abin, har idan dai kana so ka ga kyawunsa. Lokacin da gwamnatin APC ta shigo, tun da muka ga an zaɓi Badar Talamis da shi da Matawalle a matsayin babban minista da ƙaramin minista, muka gane cewar tamkar APC bata shirya wa kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Saboda duk ginin da za ka yi, idan za ka gina gida, shi idan za ka babu mutumin da zai gina gida uga. In ka gina gida, ka kawo filan da zane da komai, ka ba shugaban wanda ya karanci harkar noma, ka ce gini kake so ya maka.
Misali ana ganin Ana ganin naɗin wato shi Badaru a matsayin minista wani al'amari ne da za a iya cewa 'yar manuniya ce, inda jihar da ya baro kusan za a iya cewa tana zaune lafiya ba tare da wannan, musamman a ɓangaren mulkin da ya yi na shekarar wa'adinsa.
Bai yiwuwa, me zai maka?
An ga cewar ba wata husuma take faruwa a jihar, kamar yana da wata dabara ko wasu masaniya kan harkar tsaro sa aka bai wannan minista.
Kwarai da gaske, jihar Jigawa ai ba Najeriya ba ce. Jihar Jigawa idan ka kalle ta wani tsibiri ne a cikin Najeriya. Ɗan kacokan aikin da ya a jihar Jigawa bai isa a yi masa hukunci da cewar zai iya riƙe tsaron Najeriya ba. Ai abin da ake ganin za ka iya, inda matsalar take, a ce ka samu shugabanci, ka ɓullo da wasu dabaru na kawar da abin. To a nan za a ce duk mutumin da muka bashi wancan gurin da ya fi ma wannan matsala ko ya fi nan faɗi, yana da hikimomi da dabarun da za mu iya samun sauƙi, ko da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba duka. Tun farko da an yi shawara da 'yan Najeriya, wannan babban ministan an kawo abin da ya shafi harkar kasuwanci, aka ba Badaru Talamiz, to ina jin yanzu da Najeriya ta ci gaba akan harkar kasuwa, domin shi kasuwa ya sani. Haka Matawalle ɗan kasuwa ne. Saboda haka babu wani mutum da ya taɓa jami'in harkar ko da volunteer security community ne na unguwa a cikinsu wanda zai iya kawo maka wata idea ta tsaro. Aikin gwamnati ne dama, political appointment ne, kuma za ka iya, amma ya kamata abu ka saka shi a muhallinsa. Ai bari in ɗan baka misali.
Akwai wani farar hula da ya taɓa yi, shi ma bai san problem ɗin harkar tsaro ba, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jihar Kano. Ai ya taɓa ministan tsaro lokacin Obasanjo, duk da bai san harkokin tsaro ba, amma ya ba da gudunmuwa 75 cikin 100, duk da kuma mun fuskanci matsalolin tsaro ba su kai irin wannan lokacin da muke zuwa ba. To da irinsa ne wanda yake da ƙarfin gwiwa da ƙwazo da iya aikin da 'yan dabaru na irin wannan aikin, to tabbas za a iya ɗan samun wani tagomashin da koda ya ɗan ɗara irin waɗannan, koda bai yi abin da mu muke zargin zai iya mana a aikinsa ba. So muna fata gwamnatin tarayya gaskiya ta yi abin da ya dace, wanda koda a bajet ɗin da ya wuce, ita wannan ma'aikatar tsaron sai da aka ware mata naira tiriliyan 1 da biliyan 3 da 335. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya irin waɗannan kuɗaɗe sama da tiriliyan 1 da kusan rabi da ake warewa akan harkar tsaro, babu wani abu da ake, ya kamata a zo a yi wa 'yan ƙasa bayani.
Malam Shamsu, me kake ganin yana taka muhimmiyar rawa wajen irin wannan naɗe-naɗe na rahin, za a iya cewa rahin cancanta da ba a yi a mahallansa? Misali, yadda muka kwatanta shi Badaru a matsayin inda kasuwanci aka bayar, an san cewa ɗan kasuwa ne, zai fi yin abin da ya dace, haka zalika shi ma mutum ɗan kasuwa ne. Me kake gani yana taka rawa wajen wannan naɗe-naɗe wajen inda mahallansa ba su dace ba, misali?
Alfarma. Alfarma ce ita ke damun Najeriya tuntuni, kuma na baka misali akan alfarma. Abokina ne, ɗan uwana ne, zan iya kai shi gurin da zai iya samun ma abin da bana tunani. Alfarma ta shigo. Ɗan uwana ne, abokina ne, idan na kai shi ba zai samu abin da bana tunani ba, kuma ya ƙware a gurin, to ba zan kai shi ba. Su irin waɗannan abubuwan su suke faruwa a Najeriya. In duka duba ministry ministry da dama yanzu a ƙasar nan, akwai mutanen da aka yi wa naɗe-naɗen da a ƙarƙashin kujerar nasu ayyukan ba shi suka karanta ba, kuma ba su da ilimin abin. Shi sa a kodayaushe a kan kowane irin department a Najeriya ake ganin ana samun tafiyar hawainiya a kan tsarin. Kamar yadda na baka misali, wala babu yanda za ka kawo wanda ya karanci a engineering na wutar lantarki ka ba shi aikin titi, a ce kana so ya maka kwalta tsawon kilomita 200, me zai maka?
Kuka ce zai tiyata.
Ba zai maka ba. Ko mutum ya karanci harkar likita, ka kawo shi ka ce ai ga tsaron Najeriya nan, me ya sani? Akwai abubuwan da dama sai wanda suka san tsaron, sai ya zo ofis ma za a nuna mara kaza kaza ne, ko da yana ganin sa a waje bai san komai ba, saboda ba tsarin sa
Wasu iya za su iya cewa akwai gogewa by experience na mu'amala da
Ai experience abin da kake yi a kansa ne ya kamata ka samu experience a kansa. Ai yanzu ko yanzu ba siyasa ake ba, ai babu yanda za ka haɗa da experience ɗin ɗan siyasa na yanzu da wanda ma'aikacin soji ne ya yi ritaya ya shigo siyasa. Experience ɗinsu da ƙwarewa da hikimomi na siyasa ba za ka taɓa samun su iri ɗaya da wancan ba. Haka kasuwanci, ba za ka taɓa haɗa kasuwanci da ɗan boko ba. Ɗan boko ya rungumo kuɗi ya zo kasuwa, ka ce za ka haɗa shi da experience ɗin wanda shi dama tun fil azal experience ɗin kasuwan ne da shi. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka ajiye abu a muhallinsa domin a samu experience kuma a samu kyakkyawan sakamakon da ake da buƙata akan wannan abu. Wannan abun shi yake damun Najeriya, kaga har yanzu abubuwa da dama ba a ci gaba, yana tafiyar hawainiya. Duk mutumin da ka zo ka ba matsayi, ƙoƙarinsa mai zai samu cici kaɗai, ko da mutum 1000 a ƙarƙashin matsayinsa za shiga wahala, shi fa ba ruwansa, gafiya ce tsire da na bakin ki. Kusan abin da muke ta fama da shi yanzu a Najeriya kenan, sai dai mu ce Allah kyauta.
Idan muka koma a harkar da ya shafi EFCC, za mu ga cewar wasu na ganin kamar gwamnati tana kusan wato tafiyar wahainiya wajen gabatar da hukunci in an kama waɗanda ake tunanin sun ci kuɗi ko sun yi almundahana, ba a kusan hukunta su. Me za ka ce a ɓangaren wannan, misali abin da ya shafi shari'a da kuma delay da ake samu da hukunta wannan mutane?
Alƙalai da yawa yawansu suna yin ƙoƙari wajen gudanar da shari'a a Najeriya. Sai dai idan suka gudanar da shari'ar tasu, akwai wasu mutane 'yan siyasar da suke kawo wa'annan alƙalan wajen kuma ba sa ba su damar zartar da aiki. Yanzu bari in baka misali. A ƙarƙashin kotu ce ta abu ta zartar, wanda sai ɓangaren zartarwa na executive na ɓangaren tarayya ko na jiha ya sa hannu abin zai yiwu. To.
Idan kotu ta gama aikinta, aka zo nan ofis ɗin, a nan gizo yake sakar, babu abin da za a ƙarshe alfarma ta biyo baya, a ce an yafe musu ko kuma an janye laifin, kamar yadda muka gani a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, an kai su Joshua Dariye da Jolly Nyame prison nan a Kuje gidan gyaran hali. Daga baya shugaban da kansa ya zo sanarwa da duniya ya yafe musu. Wannan abun ya mutuƙar samu mu talakawan Najeriya shakku da ɗarɗar a kan yaushe za a gyara tattalin arzikin Najeriya da kuma almundahana da aka daɗe shekara da shekaru ane wa ɗan ƙasa, wanda shi kansa shugaban da irin wannan dalilan ya kafa hujja, 'yan Najeriya ya yarda da shi, Allah ya ba shi sa'a ya shigo. Kuma aka samu irin wannan masu tsarin, amma da bakinsa yake cewa yafiya, wanda babu ɗan ƙasan nan da bai tsorata da wannan kalmar ba. Saboda haka abin da ya kamata kotuna a yi musu, a bar kowace kotu ta yi aikinta, a daina riƙe musu babbar riga domin gabatar da ayyuka. Ta hakan shine ƙasa za ta ci gaba, al'umma za su ci gaba, kuma za a san abin da ake. Kuma alƙalai, ina fata ya kamata a ce tun daga kan gwamnatin tarayya, zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga gwamnoni da shugaban ƙasa akan a gyara harkar shari'a da alƙalai a ƙasar nan, a ƙara wa alƙalai matsayi da lauyoyi, a gyaggyara kotuna. Wallahi tallahi, Malam Isa, akwai kotun da za ka je a ƙasar nan, wallahi ofishin wani ciyaman ɗin ƙaramar hukumar ɗin ya fi ofishin wata majistirin jiha kyau. Me ya faru? Kuma ku kanku 'yan siyasan nan da kotun nan da shari'a ake ƙarya, ake tasarrafi, ake tafakkuri da su. Akwai abubuwa da dama wanda in ya kacuɗe musu sai an je kotun ta yi fassara kuma ya fassarantu. Akwai abubuwa da dama wanda kotun in ta zo ta ce kai ka cancanci ka ci a ƙarƙashin bincike, kai kuma baka ci zaɓe ba, ka koma gefe, wannan shari'a ta yi. Saboda haka duk ɗan ƙasa da yake kotu wannan kallon kima da martaba da daraja, ya kamata a ce ya girmama kotu, ya girmama shari'a, kuma a gyara kotunan Najeriya, a ƙara wa alƙalai matsayi, a bar alƙalai su aikin su domin ƙasa da tabbata a ƙarƙashin tsarin kundin mulkin Najeriya na constitution na 1999 da aka yi. Ai akwai abubuwa da dama wanda talaka zai iya yi, dan majalisa, sanata zai iya yi, gwamna zai iya, da shugaban ƙasa zai iya, da kuma duk abin da ba za su iya yi ba. So ya kamata a ce kotuna da shari'a, a bar kotu ta yi aikin ta domin ita ce ƙashin gadon bayan demokuraɗiyya. Duk ƙasar da kotu da shari'a ba ta aiki, to wannan ƙasar gurguwa ce a tafiyar ci gaba. Irin haka muka tsinci kanmu a Najeriya har yanzu. Kaga ƙasashen Afirka ma ƙanana ƙanana waɗanda ba su kai mu tasarrafi ba sukan so su tsere mana ta wasu ɓangarorin daban-daban na mu ga mu da tattalin arzikin da manyan mutane da 'yan boko da ƙwararrun waye da ƙwararrun waye. Har yanzu ba mu cimma gaci daidai da wutar lantarki a Najeriya ba ta tsaya ba. Yanzu a Najeriya yana mai tabbatar maka da cewar daidai da titi babu wata jiha a Najeriya da za ka yi tafiya tsawon kilomita 300 cir, ni na gaya maka, ko kuma wani ya zo ya kawo min ita, tafiyar kilomita 300 ba tare da ka tarar da titi ya lalace a Najeriya, babu ita wallahi.
Me kake ganin yana kawo wannan lalacewar tituna?
Cin hanci da rashawa ne ai.
Ai titi shekara ɗaya Titi ya samu.
Irin waɗannan dalilan ne ai. Cin hanci da rashawa ne. Cin hanci da rashawa ne. Yanzu a arewacin Najeriya akwai jihar da na sani, na ga wani titin da ya fi shekara 8, na gwamnatin tarayya ne, amma yanzu ba a yi shi wannan nan jihar Neja. Ya kai shekara 8 ana wannan titin zuwa 9, har yau ba a gama shi ba. Mai kallo da saurare zai ce min ma wani titi ne? Titi ne nan gashi nan daga Madalla ikai ka Suleja, depot na refinery, yanka ita fi Lambata, daga nan har ya kai ka Minna. A wannan titin duk mai bin titin nan ya san ya fi shekara 9 ana yin sa. Gashi nan ko yanzu nan din ka je nan ɗin nan titin nan ka je ka duba ka gani, ka je duk junction ɗin ka gani, za ka ɗauka ma aikin ma ba ma yin sa ake ma.
Me kake gani ya kawo tsaiko wajen gudanar?
Cin hanci da rashawa da rashin jajircewa a aikin da mutum yake yi, bai ma san aikin ba. Wannan tsarin ba ƙaramin talauta Najeriya yi ba da kuma karya dukkanin tattalin arzikin ƙasa.
Me ya kamata gwamnati ta yi wajen magance irin wannan matsaloli?
Hukunci. Hukunci, kotuna kawai a basu su yi aikin su. Ai hukuncin ne ba a yi a ƙasar. Yanzu muna magana akan tattalin arzikin ƙasa, ana baje kullum, ana arowa, ana abubuwa. Akwai ministan da tsohuwar gwamnati ta naɗa, ministoci biyu akan abin da ya shafi wutar lantarki. Ɗaya Fashola da izo, ministry huɗu aka haɗa masa. Duk shekara ana ba shi kuɗi, duk ministry ɗaya yana karɓar sama da naira biliyan 4, biliyan 6, biliyan waye.
Ina aikin yake? Har cewa zai ƙirƙiri wutar lantarkin nan ta Mambila, shugaba mai rasuwa ya bankara mar kuɗi, babu. Ya zo aka karɓi ministirin daga hannunsa, aka ba wani Muhammad Muhammad a nan Bauchi. Kafin ya sauka sai da aka zarge shi da naira biliyan 27 da 'yan kai. Aka sauke shi. Aka sake ɗora wani, shi ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Shi ma Muhammad ɗin ma da ya zo cewa ma filin ma ba a share ba na Mambila.
To masu kallon mu da saurare mu, da fatan kun saurari abubuwan da muka tattauna kan abin da ya shafi siyasar Najeriya da ma jihar ta Neja, inda a karan farko kuka ji yadda muka tattauna da bakon namu na musamman, wato Ambasada Hamza Abdullahi Kwantagora, yayin da muka tattauna kan siyasar da ta shafi jihar Neja da ma wasu abubuwa da kuka iya sani a jihar ta Neja tare da bakon namu na musamman. A karo na biyu kuma kun ji da muka tattauna da bakon namu, wato Comrade Shamsu Sha'aibu, inda muka tattauna kan abin da ya shafi siyasar Najeriya baki ɗaya. Da fatan wannan shiri ya ƙawata gare ku kuma kun fa'idantu da shirin, inda muka kawo muku batutuwa da zafi-zafin su akan siyasar da ta shafi Najeriya da ma wasu abubuwa makamanta haka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum Tozali TV da ke nan birnin tarayya Abuja, sai Falma Ɗaki da yake mana na'ura, sai ni da na shirya na jagoranci shirin, Isa Usman Kigin, ke ce muku ku huta lafiya.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.